To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farko shirin, a zagayen mu na farko kun ji muka karanto muku wasu kanun labarai da suka fito a safiyar yau daga jaridu daban-daban tare da abokiyar aiki na. Zuwa yanzu kuma za mu shiga zagaye na biyu, wato tattauna da bako. Kamar yadda na shaida muku tun farko, shugaban sashen Hausa da kansa ne yau zai yi fashin bakin nan kamar yadda aka saba, wato Muhammad Anwar. Ranka ne maka barka da shiga.
To, na maka barka da wannan lokaci.
To alhamdulillah, bari mu fara karin kumallo ta cikin shirin da babban labarin nan na zanga-zangar, barkewar zanga-zanga dangane da wannan dokar zaɓen nan da ita majalisa take jan kafa a kan shi, wadda jam'iyyun adawa suka yi ta zargin cewar akwai shakku a cikin wannan jan kafan, wanda ma suna ganin cewar wala Allah akwai abubuwa da suke zargin cewar watakila a yi amfani da haka din domin a yi magudin zaɓe a shekarar 2027. A cikin zanga-zanga an ga Peter Obi da kuma ita Aisha Yusufu da dai wasu magoya bayan su da dai makamantansu. Shin ya kalli wannan turka-turka?
Ita zanga-zangan da aka yi ta je a majalisar ƙasa, manufar zanga-zanga abu ne mai kyau, saboda suna ƙoƙarin su ga sun tilasta cewa a yayin da ake yin zaɓe ya kamata a ce sakamakon zaɓen na kowane mazaɓar zaɓe kenan da ake da su a faɗin Najeriya, so ana aika sakamakon kai tsaye. So kuma idan a ce su shugabanni ko kuma jagororin ƙasan, idan da a ce babu wani abu da suke tunani, so abin da ya fi ya kamata ya dace kenan, saboda abu ne mai sauƙi, process ɗaya ne. An ga sakamakon zaɓe, an rubuta, agent sun yi sa hannu, an tafi inda aka saba. To amma yanzu abin da ake so shine domin kauce magudin zaɓe, tunda Najeriya koyaushe tana tutiyan cewa tana shirya sahihan zaɓe, to ya kamata ya zama na ana kammala zaɓen nan a wannan polling units din, wannan mazaban, kawai sai a aika da result din kai tsaye, kuma abu ne da zai iya yiwuwa. So basis din manufar shirya wannan zanga-zangan a majalisar ƙasa abu ne mai kyau, kuma abin da ya kara ma zanga-zangan armashi shine yadda aka ga fuskokin wasu daga cikin jagororin adawa. So dan zanga-zangan wasu kungiyoyi suka shirya, amma kuma daga bisani an ga wasu fuskokin adawa, musamman shi Peter Obi da kuma ita Aisha Yusufu, yar gwagwarmaya na wanda yanzu haka ta koma jam'iyyar adawa ta ADC kenan. So wannan ya kara ma zanga-zanga armashi. So kuma a lokaci guda da na bibiyi abubuwan da suka riƙa faruwa, zaka ga mutane sun so a ce fuskokin sun fi haka. Ya kamata a ce an ga shi madugun na adawa, musamman shi Atiku Abubakar da irin su El Rufa'i da sauransu. So watakila da abin zai kara faɗaɗa da yadda muryoyin za su ƙara. Duk da dai a kafafen yada labarai kamar shi Rufa'i ya fito ya yi adawa da wannan matakin da ita majalisar ƙasa ta majalisar dattawa ta ɗauka na cewa ba za a iya transmitting, ba za a iya aika waɗannan sakamakon zaɓen daga kowane rumfunan zaɓe ba, wanda shi shugaban majalisar dattawa, wato Akpabio, yake cewa akwai wasu jihohin Najeriya kamar guda tara da babu sadarwa, kamar network kenan, kamar yadda ce.
Babu.
So wanda wasu suna ganin wannan ba abu ne ma da ya kamata a karɓa ba, saboda abu ne daga yanzu muna yanzu watan Janairun 2000 Fabrairun 2026. So kaga akalla muna da kusan fiye da shekara, akalla shekara ɗaya kafin a je wani zaɓe. So idan da a ce gwamnati za ta zama sincere, za ta yi gaskiya, so abu ne da za ta iya tackling.
To kana ganin dai kamar akwai kamar zargin 'yan adawan zai iya tabbata na cewa
Zai iya zama suna da wani hujja, saboda tun sanda aka so yin zaɓen daga aka dawo demokaradiyya 1999 kenan zuwa yau shekaru 27 kenan, har yanzu babu wani zaɓe da aka yi a Najeriya da aka kira shi sunan shi sahihai. Kullum sai ka ji ƙorafe-ƙorafe da suke biyo bayan wannan zaɓen. Bilhassali ma wannan ƙorafe-ƙorafen ya sa idan daga sanda aka fara zaɓe 1999 zuwa yau, a koyaushe masu zaɓe raguwa suke yi ba ƙaruwa ba. Idan ka cire zaɓen da aka yi a 2007, wanda shi kanshi wanda ya zo ya zama shugaban ƙasa a wannan lokaci, after wannan zaɓen ya yi admitting cewa ba shi ya ci zaɓe ba kawai dai yawa, wato marigayi Umar Musa Yar'adua kenan. So shine zaɓen da aka ga masu zaɓe sun yawan gaske ba kamar yadda aka saba. Amma daga nan babu wani zaɓe da duk da al'umman na karuwa, amma masu yin zaɓen suna raguwa. So kaga wannan yana daga cikin dalilai da ya sa masu zaɓe suke raguwa, wato suna zargin koyaushe zaɓen ba sahihi ba ne, yana zama magudi. Kuma ta waɗanda aka yi zaɓe da su za ka ƙarshe har sai an kai kotun koli. So wannan ya nuna yana ba da alamun cewa akwai magudi a
Mu kalli kalaman shi shugaban majalisar dattawa na da yake cewa akwai jihohi kusan guda tara wanda ba su da ƙarfin sadarwa da za a iya tura wannan sakamakon zaɓe kai tsaye. Shin Najeriya ƙasa ce wadda a iya cewa ba ta da sadarwa nata na ƙashin kanta? Idan muka ɗauka duk kamfanonin sadarwar nan duka na ƙasashen ƙetare ne ake cin moriyarsu suke gudanar da harkokinsu. Shin ba ka ganin cewar Najeriya in dai har tana so ma'ana demokuraɗiyya ya ɗaure kuma a ci gaba da yin wannan tura sakamakon zaɓe kai tsaye, ba ganin lokaci yayi da Najeriya ta yi wani ƙwarya ƙwarya ko don wannan zaɓen a ce yau an samar da wannan tasha ɗin na sadarwa don kawai zaɓe ne?
Eh, dama abin da ya kamata kenan idan kana son ka zama ƙasa 'yantacciya. So abubuwa biyu ya kamata a ce a gwamnatance hukuma ita take lura da waɗannan abin, take gudanar da su. Na ɗaya, sadarwa na daga ciki. Idan ya zama sadarwanka ba a hannunka yake ba, so ƙasan ta kuma tsirara kenan. So zai zama duka abubuwan da duk 'yan ƙasan suke yi da duk bayanan 'yan ƙasan ba yana hannun hukuma ba ne, yana hannun wasu ne da za su iya saidawa idan sun ga dama a kowane lokaci, idan buƙatar su za ta biya a kowane lokaci. So da kuma tsaron ƙasanka, ya kamata a ce hatta makaman da ake amfani da su a wajen yakar waɗanda suke haifar da rashin zaman lafiya a ƙasa, ya zama na ita ƙasar ne take samar da wannan yanayin da za ta iya wannan. Ko da akwai dukkanin ƙasashe, in ka lura, akwai irin wannan alakan ta tsaro na makamai da sauransu, amma za a ga ba 100% sun dogara da wasu ta ƙasa ba ne domin ta ba su irin wannan makaman. So haka ma maganar sadarwar nan, za ga duk ƙasashe ko da suna aran sadarwa su amfani da shi a ƙasansa, amma ba shi ne abin dogaro ba.
Gaskiya ne.
Saboda suna samar da nasu wanda zai ba su dama, zai ba su tsaro, zai ba su daman bibiyan duk abin da ya kamata su bibiya da sauransu. To wannan lokaci yayi inda a ce su shugabanni da suke jagorantar al'umman ƙasan fiye da mutum miliyan 200 da za su nuna damuwa sosai, ya kamata a ce sun samar da nasu sadarwar ne wanda zai baiwa ƙasan tsaro, zai baiwa ƙasan damarmaki wanda ya hata shi kan wanshi wannan zaɓen da ba sa buƙatar ko su ce za su je su haɗa gwiwa da wasu da sauransu. So kuma idan suka samar da nasu, hatta irin jami'ai waɗanda za su bai wannan sadarwar kariya, duk su za su samar da su, tunda ka san sadarwa wani abu ne da koyaushe ana iya kai mai hari kamar yawa domin a datse. Watakila yana daga cikin ko abin da suke tsoro cewa yanzu in aka ce za a riƙa aikawa da zaɓe kai tsaye, to akwai wasu suna nan su kuma a lokacin aikin su Za su riƙa sai su ƙwace wannan sakamakon zaɓen su canza da nasu su aika.
Ƙwararru ne.
Tunda muka dubi a lokacin zaɓen Donald Trump da ya nema na biyu a Amurka kenan, bayan ya faɗi zaɓen ya yi zargin cewa Rasha ta taimakawa a ɓangaren su adawa na Joe Biden kenan wajen hacking, wajen dandatsan sakamakon zaɓen, suna tura sakamakon zaɓe na gobe. To kaga hatta a Amurka sun yi zargin cewa an iya wannan Yawa, An iya wannan dandatsan sakamakon zaɓen, an sauya sakamakon zaɓen har aka kada shugaban kasa mai ci a wancan lokacin kenan.
Amurka ma kenan da kanta.
So balle kuma maybe yana daga cikin abin da yasa su shugabannin Najeriya suke taka tsantsan, suke tsoron cewa a aika wannan, sun fi so a ce, amma ko mu daɗe ko mu jima, abu ne da ya kamata a ce an yi. So ya kamata a ce ko da ba za su yi a wannan zaɓen na 2027 ba, a fara planning, a fara tsare-tsare, a gani cewa to daga nan zuwa wasu shekaru 5 masu zuwa, to zaɓen da zai zo na 2031, so an iya yin wannan.
Na'am. To baya ga wannan, mu kalli kalaman shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da yake magana kan kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar nan. Abu ne wadda aka jima ana fama da shi, domin ƙasar nan ta tsinci kanta a halin taɓarɓarewar harkar tsaro. Ina ganin tun lokacin ƙungiyar Boko Haram ta bullo a shekarar 2009 har zuwa yanzu, kuma ta'addanci ƙungiyoyi daban-daban suke ƙara bullowa kuma suke haifar da tsoro da fargaba da asaran dukiyoyi da kuma rayuka. Shin ya kalli jawabin waɗannan kalamai na shi shugaban ƙasa a daidai wannan lokaci?
Ai shi jawabin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ba wani sabon abu ba ne, kusan ma ba duk abin da sauran shugabanni suke faɗi ne. Koyaushe za mu kawo ƙarshen ta'addanci, za mu kawo ƙarshen ta'addanci, za mu to duka language ɗin shugabanni ne. Idan a lokacin da aka kai wani hari, so dole ne 'yan ƙasa za su yi reacting. So ta yaya za su yi calming down wannan reacting din na 'yan ƙasa? Shine a sabunta musu sabon alkawari: za mu kawo ƙarshen 'yan ta'adda, muna Allah wadai da su, ya kamata a ce su shiga taitai, ire-iren waɗannan kalami. So kamar yadda dai wasu masana suke faɗi, ni ma wannan ra'ayina ne cewa shi harkan tsaro a Najeriya kawai ba a ga daman a kawo ƙarshen shi ba ne, saboda yadda zaka gani shine yanzu alal misali ka kwatanta kawai ɗaukan wayanka ka yi ma wani barazana, awa 24 ya yawa an yi sama da kai. Amma a lokaci guda ana ganin waɗanda ake ce masu ne wanda suka addabi Najeriya live TikTok suke yi.
Subhanallah.
Suna Suna nuna kuɗin fansansu da suke karɓa a hannun mutane da makamansu da sauransu da har locations ɗin da suke, amma kuma still dai ba haka ba zai hana su gobe su je su sake kai hari da sauransu ba. So kawai kalaman shugaban kasa kawai koyaushe ne, ko gobe aka sake kai hari a ko ina ne, zai sake fitowa ya ce za su kawo ƙarshen wannan abin da ake a Najeriya. Amma dai in akwai wannan political will din daga su shugabanni, sun san duk hanyoyin da ya kamata su bi wajen kawo ƙarshen wannan abu.
Amma akwai buƙatar, misali, ya ta ina kake ganin al'umman ƙasa za su taimaka, misali, wajen ganin cewar an daƙile wannan tsaron?
Eh, al'umma ƙasa za su abin da za su iya yi shine in sun ga wani abu da suke zargi, su gaya ma hukumomi. So amma babban matsalar da ake samu shine, in ka lura, akwai lack of trust tsakanin al'umma da hukumomi. Wani shi zai ga idan ya ga wani abu da bai da shi ba, idan ya je ya faɗa, to kamar ya exposing kanshi ne. A hakan na iya zuwa ya zame mai matsala, ko a ce sai ya zo ya ba da shaida. So irin wannan abin yana sanya su al'umma ko sun ga wani abun barazana ba sa iya zuwa su je su faɗa. To amma ta fuskacin gwamnati ya kamata ya zama na a ce sun ƙarfafa doka da oda. Alal misali, idan mutum ya zo ya faɗi wani abu, so a bashi Kariya, kar kowa ya san.
kariya.
Kamar misali yadda yake aikin jarida, in ka samu wasu bayanai na sirri, ko me zai faru ba ka faɗi a ina ka samu waɗannan bayanan naka. To haka ya kamata. So wannan zai sa mutane su samu natsuwa. Kuma in dai suka samu wannan natsuwan, da sun samu wannan natsuwan, to za su taimaka ma hukuma, tunda hukuma ba tana ko ina ba ne, al'umma ne take ko ina. So don haka za su taimaka ma hukuma wajen ganin cewa an daƙile waɗa ko sabbin fuska suka gani, za su kai rahoto, kuma hakan zai taimaka wajen ganin cewa ko da ba a magance abin nan baki ɗaya ba, so zai zama na cewa bai zai zama labaran duniya ba.
Na mu ƙara kallon ita gwamnatin tarayya da take amincewa da kiran gwamnonin arewacin Najeriya na batun tsaida ko kuma tsaida batun harkar ma'adinai a ƙasar nan, wadda harkar ma'adinai nan ana samun kuɗi tare da shi, kuma ha ila yau gwamnati ta gara mai da hankali da shi, duk da ma akwai ma'aikatar irin waɗannan abubuwan, amma baka taba ganin cewar gwamnati ta mai da hankalinta ta karkatar, sai dai an bar kawai 'yan kasuwa da ɗaiɗaikun mutane gama gari suke gudanar da harkokinsu, wadda kuma hakan yake haifar da matsala har yake kawo wato kwaɗayin wasu ƙasashen ƙetare zo suna ɗiban abun nan ba tare da izini ko kuma doka ba.
Ita daman kaga a Najeriya muna da ma'aikatar kula da irin wannan albarkatun ƙasa. So kuma har minista tana da shi, don ko a kwanakin baya sun ba da sanarwar cewa sun dakatar da duk wani harkan ɗiban ma'adanai a faɗin ƙasa. So wanda daga bisani suka ce za su ba da lasisi ga wasu kamfanuka da za su nema in sun cika ka'ida, sannan a ba su su wannan ɗiban albarkatun. So haka dai ya kamata. So amma ka san akwai bambanci da cewa zami da kuma a aikata. So zami zai iya zama kawai zami, so amma kuma aikatawa yana iya ɗaukan wani lokaci. So ya kamata a ce inda kamar yadda magana da na yi a farko shine al'umma ne kadai idan suka samu wannan aminci da hukumomin tsaro, shine za su iya baiwa hukuma dama wajen kai musu rahoton abin da ba da suka gaba su gaya.
Za su ba su
Alal misali, an ce an haramta yin ɗiban ma'adanin ƙasa sai kamfanonin da aka ba su lasisi. So sai kuma su al'umma sai su ga wasu kawai from nowhere, ba su san da zuwansu ba, sun zo sun fara haƙan ma'adanan ƙasa, tunda kusan da inda ake haƙan ma'adanan ƙasan, ko da ba al'umma a gurin, za a ga tsakaninsu da al'umma babu wani tazara, za a iya zuwa gurin. So irin wannan nan da nan mutane za su iya kai rahoto, alal misali su gaya ma 'yan sanda ko su gaya ma kansilan su na gunduman su, daga nan shi gama gaya ma. So nan da nan gwamnati abin zai je sama, sai a bincika a ga waɗanda aka ba su lasisi ne ko waɗanda suke illegal mining ne. So kaga duk irin waɗannan wasu matakai ne, ba wai duka shine matakan ba, ɗaya daga cikin matakan ne da ita gwamnati za ta iya bi wajen ganin cewa an tabbatar da cewa masu waɗannan haƙan ma'adanan ƙasar nan wani kamfani ne da aka ba shi lasisi. So kaga duk wani barna da zai biyo, an san wa za a yi take responsible akan wannan barna. So amma idan ya zama na kowa na iya yi, to gaskiya zai zama na babu ranar da barnan za ta ƙare.
Ya kake kallon batun shi wannan shugaban askarawan wato sojojin Amurka na Afirka da ya kawo ziyara wato fadar shugaban kasa, da har ya samu ganawa da shi mai bai shugaban kasa shawara harkar tsaro da babban ministan tsaro? Shin hakan zai nuna cewa za su taimaka a Najeriya wajen horar da sojoji ko da kayan aiki ko kuma da bayanai na me hakan yake nufi?
To kasa da yake muna magana da Hausa ne. So kuma tunda muna magana da Hausa ne, muna magana da mutanen yawancin arewacin Najeriya da gabashin yammacin Afirka wanda suke jin harshen Hausa. So idan kuma ka dubi mutanen da suke rayuwa a waɗannan wuraren da na ambata, zaka ga babu wannan amanan tsakaninsu. Duk abin da aka ce Amurka, babu amana.
Ba su da aminci.
Yawwa, ba su da aminci da su. So don haka kuma idan da zaka tambayi mutane cewa Da za ka zo kawai ba ka tsara mu kawai ka fita ka tambayi duk wanda ka samu yana jin haushi, sai ka ce mai Amurka ta ce za ta taimaka wa Najeriya wajen kawo ƙarshen ta'addanci, ya kake ganin wannan abu? Zai ce ma shi bai yadda ba. Saboda me zai gaya ma? Zai ce ma akwai ƙasashe da ita Amurkan ta faɗa haka, ta ambata haka, za ta je ta samu masa da tsaro, amma da suka je har suka je suka dawo, har yanzu tsaron bai samu a yawa, sai abin ma da ya zo ya ƙara taɓarɓarewa.
Sai ma abin da ya
Yanzu Libya, gwamnati yau tana Benghazi, gobe tana Tripoli. So haka in ka ɗauki Afghanistan, sun je da sunan za su samar da tsaron, ƙarshe suka shekara 20 kuma dole suka tafi suka bar waɗanda suka ce ɗin su suka je kawarwa. Haka in ka ɗauki Iraki da sauransu, Somalia da sauransu, to duk wurare ne, duk misalsalai ne, ba wai ana kirkirar wani conspiracy theory ba ne. A'a, misalsalai ne da a zahiri sun faru a zamaninmu kuma an gani, ba wai labari ba, kunne ya girma kaka ba ne. So don haka idan duk mutumin arewacin Najeriya ko duk mutumin da yake jin harshen Hausa, da ka ce mai Amurka za ta zo ta taimaka wa Najeriya samar da tsaro, shi dai kawai zai ji ka ne, zai san ba wani abu ba ne kawai da ake yin shi wai da gaske, kawai wani abu ne watakila kawai dai shine abin da ake selling ma 'yan ƙasa, amma akwai abin da ake shirin yi. So ni dai ni ma ra'ayina shine ni ban ganin cewa akwai ta inda Amurka za ta taimaka wa Najeriya wajen samar da tsaro ba. Ita hukuma kanta a ƙashin kanta da tare da 'yan ƙasa, inda za a samu wannan haɗin kai, su kaɗai za su iya kawo ƙarshen tsaron da rashin tsaron da ake fama da shi a Najeriya.
Na'am, to wannan haka yake. Mu kalli kalamai na yabo da uwar gidan shugaban kasa ta sha a fadar wato a shugaban kasa Amurka da ta makamantar su. Me za ka yi cewa kan waɗannan kalamai na yabo da shi Trump ya yi wa ita?
Eh, to muka kalli abin a duniyance. So abu ne da za ta ji daɗi. Alal misali, in ka ɗauki da yawa 'yan Najeriya, kawai sai shugaba Tinubu sai ya riƙa yin magana, kawai sai ya ambaci sunan ka ya ce yana jinjina ma, za ga mutum ya ji daɗi a duniyance da ke magana. So za ga mutum, ah, shugaban ya san da ni. To ita ma haka ta ɗauki amma ai ta faɗa cewa ai ta bata ma san cewa Trump ya san ta ba. So amma kuma kaga ya ambace to wannan abin alfahari, har ta ƙara da cewa batun harin da ita Amurka ta kawo Najeriya zai zame ma Najeriya alheri ne da sauransu. So abin da ta faɗa kenan. So don haka kaga ita ta kalli abin ta fuskacin girman ƙasan Amurka da ake gani da sauransu. To don haka a ce kuma shugabanta har ya ambaci sunanta a lokacin da ita bata yi tunanin ya santa ba, so zai zame mata abin alfahari. Amma ga wasu kawai za su ga ba wani abin alfahari ba ne.
Na'am, to bari mu kalli labari na ƙarshe wadda ake Najeriya za ta ci gaba da karɓo bashi domin wato samar da naira tiriliyan 25.95 na wato daidaita wato kasafin kuɗi, in ji majalisar dattijai. Shin ya kalli wannan wadda kasafin kuɗin da aka yi a wancan lokacin ya kai tiriliyan kusan 54 da dai makamantansu? Dama an ta shakkun cewar ina za a samu waɗannan kuɗaɗen. Kenan ta tabbata cewar dai basussukan da ake gudu a da su ne kuma za su iya karɓuwa.
Na ga wani sharhi ma jiya ne, ina ganin wani sharhi wani yake analysis din shi batun budget din Najeriya din da aka yi. Yake cewa idan Najeriya za ta kashe naira 100, to naira 10 take da shi. Naira 90 ko dai a nemo shi a bashi, ko kuma dai kawai ba za a kashe shi ba, babu shi, saboda ba a san inda za a samo shi a kashe ba.
bashi za ta je ta Na an dai faɗa ne.
Yawwa, an dai faɗa ne. To kaga kenan idan ka ɗauki kasafin kuɗin Najeriya na shekaran da aka ambata, so za ka ga cewa idan an ce naira tiriliyan 50 ne, to abin da Najeriya take da shi bai wuce kashi 1 bisa 5 ba kenan, ko kuma kashi 1 bisa 10, bai wuce haka ba. Sauran kashi 9 za a je a nemo ne a bashi, ko a je kawai dai a rubuta ne. Za misali, ko jiya na gani shi ministan lafiya, Professor Ali Pate, yana cewa a kasafin kuɗi na 2025 an ce za a baiwa ma'aikatan lafiya naira biliyan 30 da wani abu. Amma abin da ya zo asusun ya zo ma ma'aikatar shine naira miliyan 36 da wani abu.
Naira miliyan Wanda suna tsammanin biliyan 30.
36 da wani abu. Yawa, Biliyoyin, ya ambaci biliyoyin, ban ma san ba da wrong lissafi. So amma biliyoyin kuɗi ne ma'aikatan lafiya baki ɗaya a wannan kasafin kuɗin da aka yi, amma abin da aka iya baiwa ma'aikatan shine naira miliyan 36 da wani abu, ya ambata dubban ɗaruruwa. So ka gani haka ne. So daman shi kasafin kuɗi lissafi ne da hasashe, babu kuɗin.
A takarda ne kawai.
Ko ana yi ne Yawa, a takarda ne kawai. So amma ita gwamnati akwai hanyoyin da take bi wajen ganin cewa ta samar da waɗannan kuɗaɗen domin gudanar da ayyukan da shi yasa wasu zaka ji masu sharhi sun faɗi cewa daga cikin abin da yasa ita gwamnati ta dage sosai sai ta kaddamar da batun harajin nan a wannan shekarar ta 2026 yana daga ciki.
Na'am, don
saboda ai covering waɗancan kuɗaɗen da ba su. Saboda babu su, ba a san kuma inda za a sai, ko dai a ciyo bashi ko kuma dai a san yadda za a yi. So amma idan aka matsa 'yan ƙasa aka karɓi wannan harajin, so ana iya covering waɗancan abu, kuma da shi ne za a yi ayyuka. Idan kuma aka ƙi ba da harajin, to akalla gwamnati tana da hujjan cewa ai daman ku ne ba ku ba da ku ne dama aka yi kasafin kuɗin domin ku yi ku biya wannan, amma kuma ba ku yi ba. So don haka babu wani aiki da
To kana ganin dai kwalliya ba ta iya biyan kuɗin sabulu?
To kuma dai za ta biya dai, ana jan kafa, ana tafiyan hawainiya hawainiya dai tukunna, ko kuma tafiyan kunkuru.
Da to abu a jira a gari shine lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske. A daidai lokaci za mu dan je hutu rabin lokaci, alabashi don muka damu ba masu kallon mu dama domin shigo a cikin shirin su bayyana nasu ra'ayin dangane da irin labaran da muka karanto, kana kai mana fashin baki a kansu. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan wadda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum daga zagaye na farko da muka karanto muku kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a wannan safiya, sai kuma zagaye na biyu tattauna da bako wanda nake gaya muku cewar shine sabon shugaban sashen Hausa, wato Muhammad Anwar. Za mu je wata rabin lokaci, da zarar mun dawo za mu ba ku dama game da buɗe muku layi ku shigo cikin shirin domin damawa da ku ta cikin shirin kai tsaye. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya A tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi, wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app, tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun jin da muke karanta muka musu muka fashin baki akan wasu labarai da muka karanto. Kana da lokaci za mu buɗe muku layi ga lambar wayan aka kwan talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumar dangane da batutuwan da muke tattaunawa. A kuma barkanmu da dawowa.
Barka da malam.
To alhamdulillah, mun tattauna batutuwa da daman gaske wadda kama daga abin shafi siyasa. To ga dai kiranmu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Habu Oga Kantin Sauki Dabai, jihar Katsina, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina ma bakonka barka da zuwa wannan gida na Kaftan, Allah mai da shi gida lafiya.
A ba bako ba ne, sabon shugaban sashen Hausa ne.
A to.
Na san baka wannan shi ya nuna alaman baka tare da akwatin talabijin ɗinka tun farkon shirin.
A'a, ina tare da shi amma ban san shi ba ne sabo, gaskiya ne.
Eh to ai kuma na faɗa, Habu Oga Kantin Sauki.
To alhamdulillah, to Allah ya sama shi riko kuma Allah shi yi jagoranci.
Amin ya Allah.
Dukkanin wani shiri da ya burada, Allah ya kare shi kuma Allah shi sa Allah ya riko da hannayen shi. Wato kan zan je kai tsaye akan maganar matsalar tsaro, wanda yake mu nan jihar Katsina da yankunan mu na jihar Zamfara da Sokoto ba abin da muke ba fama da shi ba matsalar tsaro ba. Mu a yau ɗin nan ma ba masu gwamnati da Ahmed muke mana ko kwata ko titi. Amma abin da muke so a magance mana abin da ake kashe mu, ake da jinin mu, ake hana mu kwanciyar hankali da talakawan mu. To amma ni abin da ke bani mamaki da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ta turo makarraban gwamnatin tarayya ga baki ɗayan su jihar Katsina satin da ya wuce akan cewar a sahale mashi cewar da nuna goyon bayan gwamnatin jihar Katsina, a ba su a sahale mashi cewar tsarin takara mai zuwa haɗin gwamnatin jihar Katsina. Shin yanzu gwamnatin da ta kasa kare maka dukiyarka da jininka da lafiyarka, kuma shine wannan mutumin zai ƙara bujurowa ya ce ina neman ƙuri'arka? Saboda haka ni saƙon da muke turawa a nan gun, ba za mu zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba a kashi na biyu. Matuƙar cewar har in bai zo ya kawo mana ƙarshen duk da jinin da ake yi da kidnapping ɗinmu da ake wulaƙantar mana da iyalanmu da mu kankin kanmu ba. Duk wanda ke hawa na'urar intanet ya san irin zarafin da 'yan bindiga suke mutane. To shine da wannan abin shine za mu ƙara saka mashi, mu ƙara ɗauko su ce mana goyon bayan shi. Kuma ina ƙara kira ga talaka da gwamnatin jihar Katsina ta shiga cikin tattayin hankalinta, domin wannan mukamin da Allah ba gwamnatin jihar Katsina ya ba ta ne kuma bisa amana kuma don ya jarraba ta. Kuma dukiya da rayukan al'ummar jihar Katsina suna hannun gwamnatin jihar Katsina. Ya kamata duk abin da zai kawo mutanen jihar Katsina zaman lafiya shi za ta kawo, domin gwamnatin jihar Katsina talakawan jihar Katsina ne suka zaɓe ta, ba gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba. Saboda haka duk abin da zai kawo mu jihar Katsina Mafita da zaman lafiya za ta yi, amma idan abin da ba zai kama jihar Katsina mafita ba, to kada gwamnatin jihar Katsina ta sa kanta a ciki ta ce babu ruwanta, ita ta jihar Katsina.
To muna godiya, Allah sa wannan gargaɗi da kai da kuma jan kunne.
Jihar Katsina, Allah ya kawo mana shugabanni na gari wanda za su taimake mu, su albarkace mu. Ku tashi lafiya daga Uga Abu da jihar Katsina.
To Allah ya sa wannan gargaɗi da kuma jan kunne da kai wa gwamnatin ita jihar Katsina, Allah sa ta ji ka kuma ta yi amfani da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Barka dai da wannan lokaci, mutanen Kudan.
Kubau fa, Kubau fa.
Kubau ne To Kubau, barka da wannan lokaci.
kana manta da ko? Jiya ma mun yi kuri muna jira dai, mun san matsalar na'ura ne ko?
Eh, matsalar na'ura ne, muna ba da
mun muku uzuri. Yawa. To na farko dai muna ma ma'aikacin kuma sabon shugaban sashen Hausa fatan alheri da fatan Ubangiji Allah ya mishi jagoranci.
Amin ya Allah, yana amsawa.
Shi kuma wancan shi ma canjin da aka samu, Ubangiji Allah sa kowa haka ya zama mishi alheri.
Amin summa amin.
To zan tafi a gurguje saboda yanayin lokaci.
To.
Magana ta gaskiya, kamar yadda shi wannan mai sharshin na ma'aikacin na kai magana. Yanzu yau ni ɗin nan da nake magana, a ce wani ɗauke ya sa ni bara-bara ma yau yayi in kwana gidana.
Shi yasa ba ka yi ashe?
Eh, a dalili kaga su sun san da za su nemo na.
Na'am.
To yanzu ai kullum kuna jan kunne a riƙa sai ta
Tattausa kalamai, gaskiya ne.
Hankalinka da komai, a maimakon ka ba da gudunmawa, bai kamata ka jawo wani abu da zai ba ku matsala ya ba mutum matsala.
Kwarai da gaske, a neme mu a neme ka.
Da dan wannan sharshen a taƙaice a gurguje, ka duba yan ta'addan nan, Bello Turji ba zai shiga yi magana, duk duniya tana kallon shi ta TikTok ko ta YouTube. Sannan kamar da ya faɗa, za su nuna makaman, za su nuna da suke karɓan kuɗin fansa, waya suke, wayoyi suke amfani da su ake kai musu kuɗin fansan nan, amma ana kallon su. Tsakanin da Allah, wannan abu na farko dai muna fatan Ubangiji Allah ya kawo mana iyakan wannan bala'i.
Amin ya Allah.
Sannan ita Najeriya ma sai ka ga in an ce ta ci gaba, dan ya haƙuri da Allah, in an ce ta ci gaba ko ta ci ba ne daga mulkin mallaka ma, ni sai in ga to me zaka ce ma?
Lalle dai kan gaba kan baya kenan.
Sai ka rasa Ma to an ci gaba da yawan mutane da satan kuɗi, amma ba da aiki ba.
Lalle dai kam.
Wallahi in kana yawa jihohin Najeriya ka bo ta hanyar Abdul Fatah sai ka zubar da hawaye.
Wallahi mace mai juna biyu ma ta iya haihuwa kan titunan ƙasar nan.
Wallahi hanya ne fa wanda lokacin mulkin mallaka su gada, su sare daji, su fasa dutse, to wai gyara su ne fa gwamnatin Najeriya gagare ta. Da fatan Allah ya tashe ku lafiya, kuma Ubangiji muna addu'a inda shauran rayuwar mu Allah ya kawo mana canji.
Amin Allah, ko ba sharar rayuwar mu da Allah kawo canjin na baya sa amfana.
To Allah ya kawo, ko ba ma rayuwa Allah ya kawo canji, yadda muke fata.
To wannan haka yake, muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To mutanen PRP Plateau, barka da shigowa wannan lokaci.
Haka yake, to gaskiya muna wa shi yanzu ba bako za mu kira shi ba, shugaba ne yanzu jagora. Wannan zuwa da ya yi, muna roƙon Allah duk taimako da Allah yake ba wa bayin shi akan wani jagoranci Allah ya ba shi.
Amin ya Allah.
Kuma muna fatan Allah kai ya bar shi da wayan shi, Allah kai ya ba shi ya bar shi da basirai.
Amin.
Duk wani taimako Allah Ubangiji ya kawo mai ɗauki daga gare shi.
Amin summa amin.
To ba zan tafi kai tsaye, Malam Abdul, ga maganar abin da ya shafi harkar tsaro.
To me ya faru?
Wato tsakani da Allah yanzu talaka iri na irinka. Duk mutumin da zai je da hannun shi ya dangwala wa jam'iyyar APC, to tsakani da Allah ba ke bai cancanci a kai shi sakatiri ba. In akwai sakatan ma ya cancanci a kai shi. Yau Malam Abdul, kullum abin da muke faɗa, in mun faɗa kar a ɗauki maganar mu a ta adawa. In an ce da adawar ta adawar a sa ta a gefe, ta gaskiyar a zo a baki. Abdul, idan ka ba wa ɗan Najeriya, kai duk talakan duniya abu huɗu, to duk abin da za ka je ka yi bai dame shi ba. Na farko ka ba shi tsaro, tsaro ya fi ƙarfin mu a Najeriya. Ka ba shi harkar ilimi, ilimi ya fi ƙarfin mu a Najeriya. Ka ba shi harkar lafiya, harkar lafiya ta fi ƙarfin mu a Najeriya. Ka ba shi harkar noma, harkar noma ya fi ƙarfin mu a Najeriya. Dan Allah, dan girman Allah, wannan abu hudun wani talaka ne da zai zo ya bugi ƙirji iri na irin ka ya ce yana jin daɗin shi? Kuma sannan a zo a kashe mutane, gwamnati ba za ta jajantawa ba, jajantawa wanda ta amsa sunanta.
Suna iya ƙoƙarin su.
Yanzu ka je Kwara, ka je jihar Kwara ka gani, an je an yi ta'addancin nan, ai kamata ya yi, ai dukkanka da mutum ba za ka ce duwawun shi ɗaya ba ne, sai dai ka ce biyu ne ƙanana. Bola Ahmad Tinubu haka ya bar ya tafi Abuja, Je ɗaurin auren 'ya'yan wannan, ai kamata ya yi shi mataimakin shugaban ƙasa ya wakilce shi a auren. Shin shugaban ƙasa ya je ya jajanta wa al'ummar jihar Kwara. Amma abin takaici, unfortunately in ji Bature, minal asaf in ji Balarabe, abin takaici in ji Bahaushe.
Allahu Akbar.
Wai da aka zo, wai Kashin Shettima ma, wai gwamna ya ce mai wai hanyar ce ba kyau ne ko menene, wai ba zai samu daman zuwa ya jajanta wa 'yannan mutanen ba. To dan girman Allah, talakawa 'yan Najeriya, dan Allah, dan girman Allah, mu gaya wa junan mu gaskiya. Akwai tausayi a wannan gwamnatin? Akwai jin kan talaka a wannan gwamnatin? To wallahi wallahi talakawa, mu dawo hayyacin. In ba mu dawo hayyacin mu ba, mun zaɓi mutane nagartattu wanda ba za mu nuna magana kabila ba, addini. Amma idan muka sake muka yi sagada sagada ta ɗibe mu, muka yi 'yan karo da 'yan gada-gada masu mulkin mutum a gada, muka yi kuskure muka zaɓi wannan gwamnati, to tsakani da Allah buzun mu ma ba za a gani ba.
To fa.
Malam Abdul, da kai da
To muna godiya PRP, ka PRP labarai kam. Salamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah, da fatan kun tashi lafiya.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Wani kumfutan ne a gen.
To barka da shigowa.
Da fatan Allah ya kara gode, Allah ya ma ba babban bako wannan mashi barka da zuwa.
To shugaban sashen Hausa ne, ba bako bana cikin shirin.
To Allah ya kara musu lafiya da nisa.
To amin ya Allah.
Ya muku gode a rayuwa.
Alhamdulillah. Menene gudumar ka cikin shirin?
Cewa Arewacin Najeriya na Allah ya biya ku, Allah ya saka muku da gidan aljanna.
Amin ya Allah.
Duk kuma mahukuntan mu a dawo da su sai.
Su waye ne makwabtan naku?
Mahukunta.
Allah ya dawo da su sai.
Oh, mahukunta, na'am.
Allah ya dawo da su sai. Allah ya dawo da su sai.
To amin, ba sa kan setin ne?
A wallahi ba sa kai. Wallahi ba sa kai.
To me ya kautar da su?
Ba dan ƙananan yara ba da almajirai bayan Allah. Ai da ciyar da ita ma Allah da yi tuni wallahi. Wallahi tallahi Allah da shi ne mana su.
To amin, muna godiya, muna godiya.
Wannan gudunmawa da muke bayarwa suna ji ba sa ji, Allah dai ya shirye su kawai shine.
To gaskiya ne, gaskiya ne, suna ji ma. To muna godiya ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu ke nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga lambar wayar taku akan talabijin, kuna iya shigowa ta kan wannan layi ko kuma ku turo sakonnin ku akan wannan lamba domin wato a mika sakonku da dai makamantansu. Ga wani kira bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mala Abdu, barka da safiya.
Almajirin ka, dawa muke tare kuma daga ina?
To kuna ta daga Lukman Yari Baburaye a jihar Sokoto, amma yanzu gaskiya ina jihar Kwara.
Oh, to daga jihar Sokoto ka tashi ka je ka Kwara ka ga me yake faruwa a can.
A'a, gaskiya tun kafin ma abin ya faruwa da ya faru ina jihar Kwara domin na dan zo wani abu ne dan maulan.
To mina na yake faruwa a jihar Kwara yanzu?
To gaskiya ya kamata idan har gwamnati ba za ta iya kare rayukan al'umma ba, ta ba al'umma dama su kare rayukansu. Domin yanzu ka diba kaga abin da yake faruwa Woro, ba abin da hankali zai doka ba ne.
Na'am.
Sannan kuma yanzu ka je Malam Kwaro ka diba ka gani, 'yan ta'adda suka zo tun da ƙarfe 5 na yamma suna kashe kashin mutane har garin Allah ya waye, babu wani abin da ya kawo musu soki. Wannan abu ya kamata ka ci ka san cewa abin dubawa ne, inda ake abu daban, inda jirgi ya zo yana yawo daban. Suka yi abin da suka zo a gama, suka kashe mutane, suka ƙone mutane, suka yanka mutane yadda ka san ana wa mutane yankan rago. Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akai. Suka wuce da matansu, amma har yanzu babu wani abin da aka yi. Sannan kuma idan an ba dama al'umma su kare kansu, wallahi duk irin wannan abin ba zai faru ba. Ya kamata a ce gwamnati idan har ba za ta iya ba, ta ba al'umma dama su kare kansu. Ni wannan ne shi ne gurin muwana.
To kai yanzu ya za ka dawo bayan mahukunta sun ce hanyar ba kyau, ba za su iya bi ba?
A wallahi gaskiya mutane ba za su iya bi ba, amma dai ni na ga waɗanda suke wucewa suna ce mai halin da ake ciki yanzu an sa tsaro ga hanya, amma in dai ban sani ba an sa din ba sa ba, Allahu alam.
To mahukunta dai sun ce ba za su iya zuwa wajen ba, hanya ba kyau.
To eh, hanya din ba ta da kyau, ba ta da kyau. To amma eh, idan ana nihin cewa mai hanya ba ta da kyau, an ji cewa hanya ba ta da kyau, kenan shi talaka idan za a zo a yi abu, shi talaka idan zai tashi da yi da nan ya je ya tashi Ilori, ko kuma in wani talaka ne na zuwa, shi bai san hanya ba kyau ba, sai manyan ne suka san hanya ba kyau.
A yawan gaza a bidiyo ne kenan sun nana na matalaka cewa su kawai kan suka sani, su ya za a yi su ji daɗi, amma shi talaka duk wahala da zai sha ba damu ba. Wanda ai abu kamar shi ne ake nunawa.
Na'am, to muna godiya, Allah kawo ka lafiya, Allah ya kiyaye hanya. To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, hali na lokaci yana ta hararo mu. Nan da 'yan mintuna 3 za mu dakata da ɗaukan kiraye-kiraye, mu bawa shi shugaban sashen Hausa dama domin yi mana sharhi akan waɗannan kiraye-kiraye da aka yi. Ga lambar wayan aka akwatin talabijin ɗin kuma muna iya ɗaukan kira ɗaya zuwa biyu domin takaitawa saboda hali na lokaci, kasancewar shirye-shiryen suna da yawan gaske, wadda ɗaya bayan ɗaya yana zuwa muku kamar yadda aka tsara tun farko. A yanzu a nan gaba kaɗan za ku ga canje-canjen wasu shirye-shirye, za a kawo su tsare-tsare da kuma sababbin shirye-shirye, wasu kuma za a cire su da dai makamantansu. Ku dai ci da kasancewa da akwatin talabijin ɗinku a kan tashar nan ta Kaftan TV, ba sai kun je da nisa kun je kun yi aron wato tasha ba. To a ka dai ji kiraye-kirayen wasu da aka yi tun daga jihar Katsina da kuma wasu jihohi daban-daban.
Kaduna da su Kwara. Kawai abu ɗaya ne na ɗauka daga cikin duk wannan ya kiraye-kiraye, mafi yawan duka, kusan ma dukansu da waɗanda suka kira waya shine
Don su a ce kafin ka ci gaba, bari mu ɗauki kiran ya zama na ƙarshe. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Kuma dai assalamu alaikum.
Kila ya danna wani wuri bai sani.
To lalle, na'am, lalle ka danna kuma baka san ya shiga ba, amma dai zaka iya dawowa a karo na biyu. Abakar Dan Hausa da kuma su Sunusi Lalon da kuma su a faɗaɗa, lokaci gare ku, muna ta jiran shigowan kiranku da dai makamantansu. To a kuma da muna jin ka.
Abin da na ɗauka kawai shine akwai wannan damuwan a zuciyoyin mutane, dukansu sun nuna damuwa, kusan ma kamar ba sa son su yi magana akan abin da ya shafi tsaro, saboda suna ganin kamar magana ma maimaici ne, kullum ana faɗan abu ɗaya ne, ba kuma wani canji da ake gani. So akwai wannan damuwan a cikin zukatan mutane sosai sosai. So kusan zan iya cewa abin da na ɗauka daga kiraye-kirayen mutanen da suka kirawo kenan dangane da matsalar tsaro da yanayin da kasan, kamar wani yake cewa shi bai ma san kasan nan gaba take yi ko baya ba. So ni ma dai na sha yin wannan maganan, kasan nan ba baya take ba. So da irin da baya take yi, bayan ai mutanen iyaye da kakanni suka zauna da kai suna gaya ma bayan zaka ji tafi yadda take yanzu. To kuma ba gaba take ba, to me take yi kenan? Ba mu san dai kalmar da za a iya amfani da shi da Hausa ba, saboda inda bayan take, bayan alal misali, bari mu baku misali. Na yi jami'ar Ahmadu Bello, aka ce waɗanda suka gabace mu za ina ga ya
Na'am, to na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ya gari, a aiki?
To akwai fa, lafiya kalau.
Ya ƙoƙari?
To ga munan muna ƙoƙarin kam.
Wato na ga shirye-shiryen da kuke yi ne. Kuna ta magana akan tsaro, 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 tsaro.
To fa me ya faru?
Wanda yake gashi har yanzu dai mu dai har yanzu ba mu gani a ƙasa.
Daga me ne sunan malamin kuma daga ina kake kira mu, sai mu gane akwai tsaro ko kuma akwai tabarbare.
Kuna magana da Abdulrahman Abubakar.
To Malam Abdulrahman Abubakar, daga ina kake kiran mu?
Daga Ancau Taka Lafiya.
Oh, can Taka Lafiya, can Lafiya.
Ancau, Ancau.
Ancau.
Taka Lafiya.
Oh, Ancau, Ancau, to barka da shigowa, barka da shigowa.
Ancau Taka Lafiya, Dan Duma House.
Na gane da yanzu. Menene gudunmawar taka a cikin shirin to?
To gaskiya ni ne shawarar da zan bayar akan shugabanninmu ne kan cewa gaskiya su ji tsoron Allah su kuma mai da kai akan amanar da Allah ya tsora musu.
Na'am, amin.
Su mai da kai akan amanar da Allah ya tsora musu tamu ta talakawa. Kuma sannan mu ma muna kira kan cewa mu talakawa mu yi haƙuri da abin da muka gani akan shugabanninmu.
Na'am.
Saboda kamar yadda Malam Bahaushe ya faɗa, shi dambu in yayi yawa baya jin mai.
To me kake nufi da wannan kalma a daidai wannan lokaci?
To abin da nake nufi da wannan kalma dai gaskiya ba zai shige kan cewa mutane suna ta kalubalantar shugabanni a rahar amfanin gona me da me, wadda yake wannan abun mu dai a nan yankin shi ya fi ci
A'a, ka yi amfani da kalmar Malam Bahaushe cewar idan dambu ta yi yawa ba ta jin mai, shine muke son a daidai wannan gaba, me kake nufi da wannan kalma? Kana iya so kana so ka ce yawan 'yan Najeriya ne hana mu ci gaba ko kuma menene?
Yawan yawa bai Yawa, kusan zan iya faɗar haka, shi ma iya daga cikin abin da yake dakuhe mana ci gaba gaskiya.
To ina ga ƙasar China ko kuma Amurka ko kuma ƙasar India da dai sauransu, wanda kuma duk a yawansu sun ma linka Najeriya fiye da yadda kake tunani.
To ai ni kuma abin da nake tunani, har yanzu abin da shugabanninmu suke nuna mana, wa'annan ƙasashen sun fi mu ƙarfin tattalin arziki.
To ba ka ganin yawan mutane shine ƙarfin tattalin arziki?
To ka auna dai ka gani kamar yanzu halin da ake ciki.
To muna godiya ƙwarai da ka ci gaba da bayanin ka, yanzu ka na gane inda ka dosa.
To zan da ci gaba da bibiyar ku insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Shirin yana fara daga misalin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10:30.
Insha Allah zan ci gaba da bibiyar ku.
To Wala Abdurrahman, domin kuwa wannan shine karon farko da shigowanka cikin wannan tasha.
Yawa, ina gode.
To muna godiya kuma to muna jin ka, kana ba da misalin jami'ar da
Yawa, akwai akan waɗanda suka buƙaci sukan ce idan suka za su je lectures, kana da kayan wanki ko fito da shi kake sai ka ajiye a Bakin ƙofar ɗaki.
bakin ƙofar ɗaki.
Sanda zaka dawo an wanke, an goge, an ajiye ma, kana za ɗauka za ka yi ka shiga da shi ɗaki.
To a jami'ar Ahmadu.
Haka suka yi karatu. Akwai wani dinery yana nan. Har yanzu yana nan, amma yanzu ana sai da abinci ne a gurin. Amma da ticket, meal ticket za a baka. In kana son cin abinci zaka je ka ba da kawai, sai a ticket, sai a baka abinci ka ci. Yanda suka yi karatu fa kenan. So mu kuma yanzu da muka zo fa, na farko kana biyan kuɗin makaranta, in ka sake ma ka ajiye wannan kayan naka haka, to kafin ka dawo ba za ka gansu ba.
Lalle dai Ba ma wanke maka za a yi ba.
Yawwa.
Wani zai sai wanke ta da su.
So ka gane, so al'umma sai ya zama kasan irin ba za ka ce baya ake yi ba, ba za ka ce kuma gaba ake yi ba. Wani dai abu ne dai gashi nan dai ba a san kalmar dai da Bahaushe zai iya amfani da ita ba.
Ba kon gaba kon baya kenan.
To ai wannan ba bai kai kon gaba kon baya ba. Ai yanzu dai ba a san kalmar da ya kamata ya amfani da ita.
Lalle dai To ga kira na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum salam.
To Hajiya Salamatu daga jihar Katsina, barka da shigowa a daidai wannan lokaci, kuma ke ne kira mai na ƙarshe.
Haka nan dai muke ta bare da ka saboda ba mu da wuta, ba mu ganin abubuwan da kuke
To magana ce jiya yau dai, magana harkan taɓarɓarewar tsaro ne. Ga ki ga shugaban sashen Hausa na wannan tasha.
To shi kenan, ai magana wannan da shugaban sashen Hausa na wannan tashar da ku wanda kuke gidan kaftan da mu da kingin wuraren da ake sadar da saƙonni, duk muna magana akan wannan shekara 20. Wallahi da sai in gani da ma an sake dai wata magana ba wannan ba. Dan da shekara 20 muna magana, ba shawarar da ba a ba wa'annan shugabanni.
Subhanallah.
Ba abin da ba za a ba su ba, kuma su tabbatar sojojin mu wallahi sun ji kunya. Saboda suna yaƙi da wata ƙasa, suna a ce wai sun ci nasara, amma ƙasarsu ta yaƙi ya gagare su wai da turji. Wai turji wanda baya ma da amfani, ba ba gaba ba baya. Baya da ilimin boko, baya da ilimin arabi, bai haka nan yake. Da saboda duk mai ilimi ba zai yi irin wannan ba. Sai an ga sojoji da shugaban ƙasa ba abin da ba su da shi, suke da jiragen yaƙi, tankokin yaƙi, sun muna da sojoji zarumai wa'anda suka shahara, wa'anda suka yi training, wa'anda suka san abin da suke. Wai a ce wai turji wai da mutanen shi wai sun gagara. Wallahi wannan abun kunya ne, abun kunya ne a ƙasarmu Najeriya. Ubangiji mu dai Allah ya kawo mana wannan tsaro, wannan tsaro mun shiga uku da shi. Ba dama ƙauyawa su ba su buƙatar komi, abin da suke buƙata kawai wannan tsaron, kowa ya koma inda yake samu zaman lafiya.
Na'am, to muna godiya Hajiya Salamatu.
Ana zargin akwai wasu jami'an 'yan siyasa da ke safansarin ɗin wa'annan mutanen.
To Allah ya tona asirin su. To muna godiya ƙwarai da gaske. To ina ganin da wannan za mu takaita ba sai
duka takaici mutane maganar tsaron kullum yaushe takaici yake kara musu, saboda abu ne kawai koyaushe ba wani sabon abu ba ne maimaita ake, sai kai maga yanzu ma irin hatta su kafafen yada labarai, labaran hare-hare ma bai zama wani labari na kan bamawa ba, saboda abu ne da aka saba da shi. So irin wannan so kasan dai ga ta nan dai koyaushe kullun jiya yau.
Gaskiya dai kan sai dai mu fata Allah ka To wannan haka yake, masu kallon mu an ce laifin daɗi karewa, duka duka a nan za mu jalin zamin shirin, sai kuma da gobe da misalin ƙarfe 9 na safe muna ɗauke da wani sabon shirin.
Allah kawo canji.
A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdulfatah Hassan da na shirya na gabatar tare da abokiyar aiki na tun farkon shirin, sai kuma shugaban sashen Hausa da ya kasance bako a cikin shirin Muhammad Anwar, kuma shine mai lura da shirin, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku. Nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.